Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji. Na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Cikin farin ciki ya tafi kasuwa da wata ƙatuwar rigar shi irin ta bugaje. Sai uban rawanin da ya buga da takalmin robar shi ya mugun kyau. Yana zuwa inda baban shi yake zama ya musu bayanin waye shi. Kai shi gurin ciyaman aka yi ya mishi bayani. Murmushi ciyaman ɗin ya yi sannan ya saka aka maida shi kan aikin baban shi. Haka wunin ranar ya ƙi zama a bakin ƙofar kasuwa. Dako ya shiga, duk da bai saba ba amma duk inda ka gan shi yana mugun gajiya, da ƙyar yake ɗaukar kayan. Bai bar kasuwa ba sai dab da magariba ya dawo gida, ya ba su duk kuɗin da ya samu. Ya ci abinci, ya wanka, ya sauya kayan jikin shi da tsumman jikin shi. Sannan ya kuma komawa kasuwar bayan ya yi musu sai da safe. Ƙirga kuɗin suka yi cif 2,000 kamar su zuba ruwa a ƙasa. Dakon ya yi mishi nauyi, halittar shi ba irin ta maza ba ne idan ya ci gaba da irin wannan abun. Idan ya ci gaba da irin wannan abun. Ƙura mishi ido ta yi sannan ta ce mishi wani abu zai faru da shi ko? Ban taɓa jin haka a raina ba kamar yadda yake rayuwa cikin maza. Ta faɗa tana share ƙwalla. Addu'a za mu yi mishi, Allah ya kare shi. A kasuwa kuwa cikin dare aka kawo kaya, haka ya tashi yawa abokin aikin baban shi bayani zai tafi aiki. Bai hana shi ba, haka ya nufi kasuwar. Fita ya nufi gurinsu tare da neman shugaban 'yan dakon. Don Allah, ka san mahaifina ya ƙone, ko za ka taimaka min na shiga cikin mutanenka? Don Allah, don Allah. Ya shiga roƙon shi tare da jin kamar ƙwalla zai zubo mishi. Yanzun kai saurayi, to shi kenan. Halliru, ga ɗan gidan Malam Sanda nan a yi aikin da shi. To shugaba. Kai saurayi, zo nan. Da sauri ya nufi gurinsu ya tsaya aka ciro buhun alkama suna tambayar shi. Za ka iya kuwa insha Allah. Ɗaukar buhun suka yi tare da ɗaura mishi a kafaɗar shi sai da ya ji kamar zai faɗi. Amma da ya tuna dusa ya ga inda shi take sakawa, da sauri ya cira cikin mugun yanayi da rashin sabo ya nufi hanyar inda zai ajiye abinka da ƙuruciya. Sam baya tuna kowa sai iyayen shi, haka suka yi ta kwasar kayan har asuba ta yi. Da ke bai da tsarki tattarawa ya nufi gida. Bayan an ba shi kuɗin shi da suka ga yadda ya aikin ma ƙara mishi kuɗi suka yi tare da mishi fatan sauƙi na babansa. Yana isa gida ya zube a gaban baban shi yana sauke ajiyar zuciya. Almamun, me ya faru? Suka tambaye shi a tsorace. Cikin sassanyar murya ya ce dako. Sannan ya ciro kuɗin ya miƙa musu. Inna, kafaɗata da wuya na ciwo, ya faɗa a sanyaye. Maza ɗaura ruwan zafi a kan wuta a gasa mishi jiki, in ji baban shi. A'a inna, zauna kawai. Ya kuma miƙewa da ƙyar nufi wajen ya haɗa wuta sannan ya ɗaura ruwan zafi. Yana zaune sai gyangyaɗi yake har inna shi ta juye mishi ruwan ta dawo ta ce mishi tashi ɗan arziki irin albarka. Ɗan da aka haifa tsiya tana barci. Bata farka ba balle ta raɓe shi. Inna, mu je ki gasa min jiki don Allah. Ya faɗa tare da marairaice fuska, to mu je. Miƙewa ya shiga ɗakin shi ta cire kayan shi ya cire kayan shi ya ɗauki jallabiyar shi ya saka sannan ya nufi ban ɗakin. Ya cire rigar shi tare da zama ya juya bayan shi. Inna ki shigo, ya faɗa a gajiye. Tana shiga ta kalle shi cikin tausayawa, hannunta ta kai kan shi. Ta shafa gamman da ya tifke gashin kanshi a ƙeyar shi. Ita kanta gashin sai da inna ta warware shi. Ta ce tsarki ya tabbata ga Ubangijin halittar farko da ƙarshe, Allahu Akbar. Shi kansa gashin baƙi ne wuluk har ƙasa domin idan ka ce za ka kimanta zai yi wuya. Inna, don Allah ki saka almakashi ki yanke gashin nan damuna yake. Kullum kuma jin haka daga bakinka. Shiru yana kallon yadda take wanke gashin kafin ta ɗauki tsumma ta shiga gasa mishi kafaɗar shi. Sai limshe idanu yake. Inna, idan ana ban ɗaki ba a magana. Shiru ya yi har ta gama gasa mishi jiki, shi ma ya wankan tsarki sannan ya ɗauki zaninsa da ta kawo mishi ya naɗe gashin kafin ya wanke sumar kafin ya wanke jikin shi ya fito tare da kaiwa ɗakin shi ya shirya. Sannan ya gabatar da sallar asuba da ya tsere mishi kafin ya kwanta a gurin.
Sai barci. Wunin ranar a gajiye ya yi shi, shi yasa bai farka ba sai 3 saura ya tashi ya alwala a gurguje. Ya yi sallar azahar yana addu'o'in ya fita gurin iyayen shi ya zauna. Sannunku. Yana ya faɗa yana mai jan kwanon abinci ya fara ci a hankali, yana gamawa ya tattara kayan kaf ya fita ya wanke su. Sannan ya koma ɗakin shi ya sallar la'asar. Kwanciya ya yi don har yanzu bai warware ba, da ƙyar yake takawa saboda ciwon jikin shi. Ƙarfe 5 ya fara shirin kasuwa, kowa ya je. Ko da ya je bai zauna ba, haka ya shiga neman aikin yi, da ƙyar ya samu wani kwashe kwata. Lokacin da ya isa bakin kwatar, kallon wurin ya yi kawai ya fara jin amai. Babu shiri ya matsa tare da nufar gefe ya zub da yawu, sannan ya nutsu yana tuna hirar da ya ji su Inna suna yi. Malam, maganin ya ƙare kuma babu kuɗin siya. Wannan kuɗin na makarantar shi ne. Na makarantar shi ne da. Adana mishi, kar ki taɓa, Allah zai kawo yadda za mu yi. Ƙwalla ne ya zubo mishi sannan ya shiga ramin bayan ya saka takalmin aiki. Ya fara kwashe kwatar, cikin juriya yake aikin har ya gama, sannan ya fita ya wanke jikin shi. Suka ɗauki CD 5,000 suka miƙa mishi saboda sun nemi mutane da yawa sai su yanka musu kuɗi, shi kuma cewa a bashi duk abin da ya samu. Kamar ya kwanta a ƙasa don murna, ya ɗauki kuɗin ya saka a cikin wandon shi, sannan ya koma inda suke zaune. Kasancewar a bakin ƙofar kasuwa ne, a nan ya yi sallah, bai bi masallaci ba. Yana idarwa ya ce mai shayin da yake baban Salihu Bakar, "Baba, ina son na je na siyo maganin babana, don Allah idan malam ya zo ka gaya mishi." To babu komai. Ya faɗa bayan ya amshi bayanin shi. A gurguje ya nufi gida, ya shiga da sauri ya ce, "Inna, ba ni kwalin maganin baba." A ina? Inna, babu lokaci, ba ni don Allah. Ya faɗa mata a wujilance, dole ta bashi tare da kallon shi ya fita. Bayan kamar minti 15 ya dawo, sannan ya ɗauki abincin shi na dare ya tafi. Duba maganin ya yi sannan ya ce mata, yaron nan da iyayen shi sun tallafa al'amuran shi, tabbas sai sun fi kowa morar shi. Ina tsoron ranar da zai fahimci ainihin waye shi. Ina jin shakkar tambayar da zai mana, ban san amsar da zan ba shi ba. Allah ya rufa asiri, in ji Inna. Maraɗi. Ƙurawa wasiƙar idanu ya yi sannan ya ce mata, Baba. Ya ce, Baba, Almamun mata maza ce. Ba na tunanin haka, idan har mace ce abubuwa da yawa za su bayyanar mata. Kama da cikar halittar jikinta, sauyawarta na girma ko na wani iri. I kuma na fahimci wani abu. Mata maza ce shi, shi yasa jikinta bai nuna alamar mace ce ba, sai dai jinin da take. Kallon ta yi na wani lokaci kafin dafe goshinsa. Idan ya ce baya kewar Almamun ya yi ƙarya. Bai san lokacin da son yaron ya kama shi ba, amma tabbas zai iya komi don samun damar rayuwar shi. Miƙewa ya tare da fita daga gidan yana faɗin, Baba zan fita. Ya ce mata, Allah ya dawo da kai lafiya. Ko da ya fita makarantar ya nufa gidan kwanan ɗalibai ya nufa, tare da neman wani abokin karatu. Kallon shi bayan ya fito ya ce, Malam gani. Shiru ya kamar mai tunani kafin ya juya ya kalli yaron. Tambayar ka zan yi. Ya faɗa hakan yana kallon yaron kamar ya yi shiru. Sai kuma ya ga is important, ya san halin da yaron yake ciki ko sunan garinsu. Daga wani gari yaron nan yake? Ya tambaye shi yana kallon shi. Ito, gaskiya ya ce mana daga Damagaram yake. Ya yi makarantar Annur. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce mishi, bai gaya maka sunan unguwarsu ba? Shiru ya yi sannan ya kuma kallon Malam Ansar kafin ya ce mishi, kamar ya ce gidansu na kusa da makarantar ne. Na gode, ya faɗa. Har ya juya zai tafi ya ce mishi, kar ka fassara da wata manufa. Na ga ya tafi ne babu sallama. Ya faɗa tare da muzurai. A wallahi. Ya faɗa yana murmushi. Dan shi bai taɓa shiga wannan shiga cikin shirman da ake yi a cikin makarantar ba. Hasali ma shi tausayin Almamun yake. Don haka ya yi tafiyar shi. Watsar da kayan wardrobe ɗin shi yake yi, watsarwa yake na wasu irin surutai wanda ba ka gane abin da yake faɗa. Ga bayan shi ko wasu mutane ne cikin baƙaƙen kaya. Juyawa ya tare da neman abin da zai cusa kanshi. Sake juyawa ya ga tabbas matsowa kusa da shi suke. A mugun tsorace ya fara ƙoƙarin shiga wardrobe ɗin, yana daidai sun taho za su caka mishi wuƙar. Har ya rintsa idanun shi kawai ya ji kamar an tare shi. Ƙarar da ya ji tare da zubewa a jikin shi ya sa shi buɗe idanun shi da sauri.
Haɗa zufa sosai, zama yana kallon cikin kasuwar, sannan ya miƙe tare da ɗaukar ƙaramar buta. Ya zaga bayan gida ya alwala, bayan ya kama ruwa sannan ya dawo ya fara sallar nafila. Yana idarwa ya fito sakamakon motsin da ya ji. A hankali ya zuba ido a kan Baba Nasiru. Zauna Mamun. Zama yana kallon dattijon. Wato ka ga rayuwar mun nan cike yake da al'ajabi. Wasu na farin ciki, wasu na dariya da ban mamaki. Wasu kuma masu saka kuka. Kar ka yarda Allah ya jarabce ka da lalurar da bata da magani. Kar ka yarda Allah ya ɗaure maka ƙaddarar da bata da Allah ya ɗaure maka ƙaddarar da bata da iyaka. Duniya cike take da mugaye, kowa da ka gani son kanshi yake, kowa da ka gani son abin duniya yake. Ka san dai rijiya mai gaɓa dubu, idan ka faɗa kafin a ciro ka ai ka san ka sheƙa lahira. To haka tafiyar ƙaddara take. Na farko ba a tanada mata guri, sannan ba ka shirya mishi lokacin dawowa. Sannan tafiya ce da motar da baka da matuƙi. Tafiya ce da ko kana hanya ko baka hanya idan motar ta lalace, tafiyar ƙafa za ka koma. Ka san yadda tafiyar yake a cikin tsananin zafin sahara? To lallai wannan shine zanen ƙaddara. Tafiya a cikin sahara ga zafi ga babu guzuri. Shi babu takalmin da zai rage maka zafin sahara. Yunwa da ƙishirwa sai ya rage maka taƙi kaɗan domin cimma manufarka da burarrakinka na rayuwa. Sai kuma ka yi katari da alƙalamin ƙaddara wacce take rubuta fari da baƙi. A lokacin za ka ji duniya ta yi maka zafi, kowa ya koma ya zuba maka ido. Allah sarki, sai ka ga lokacin duk inda za ka nufa cike yake da azzalumai. Duk inda za ka dafa mugaye cike suke da gurin. Kowa ƙoƙari zai yi domin a samu dama ɗaya tak. Kowa yunƙuri yake ya ga ya shiga cikin lamarin mutum, amma sai ka tadda zuciya ta kangare sakamakon jin baƙon lamari. Ƙwaƙwalwar mutum ta gigita. Fansa da rashin adalci ya girmama zukatan mutane. Miyagun mutane suna ƙara wa juna ilimin suka. Masoyan asali sun koma abokan gaba, taurin zuciya da ɗaukar zafin rai zai zama linzamin farko na jagorancin zuciya. Kafiya da rashin makusantan ƙwarai zai zama janabi na tunkarar mutanen da suke faɗi tashi domin kaucewa kusakuransu. Yaro, kar ka sake lokaci ya yi kana mai jin hakan. Tabbas zai faru, kar ka yarda duniya ta baka damar amsar wasiƙar jaki. Rayuwar da aka gina bayan an saka Allah a cikin shi ba ta lalacewa. Duk mutumin da ya dogara ga Allah baya taɓa taɓewa. Idan ka ga abu ya same shi, Ubangiji ya yi haka ne domin ya lura mishi wani irin yanayi domin gyara al'amarin shi. Allah ya kawo mu lokaci ne da mutane suka rufe idanunsu da yagar naman wasu. Suna taunawa, Allah ya turo mu ƙarnin da ba mu da abin da za mu yi domin kaucewa tafarkin mugaye sai addu'a. Ina ma da za ka riƙe wannan tatsuniyar tawa, da ka kaucewa kuskure mara iyaka. Yaro, mutanen da ba su san darajar damuwa ba a duk lokacin da damuwa ta faɗa musu, sukan ɗimauta su gigita. Yaro, ka ga duniyar nan tsoro yake bani. Ga ni dai a cikinta amma ina shakkar mulki da duniya take. Wasu mutane ba su da kirki, kana son aikata abin alkhairi amma sabida sharrin zuciyarsu, haka za su yanyame ka da mugun nufinsu. Irinsu ba sa barin mutanen kirki zama a kusa da mutum, sabida sharrinsu ya fi ta bakin maciji. Fitinarsu ta fi ta fitinar ƙarni, bala'insu ta fi ta annoba. Kai yaro, na san ba fahimta kake yi ba. Dariya ce ta so suɓuce mishi, ya kalli Baba Nasiru sannan ya ce, "Ina fahimtar ka. Kawai magana ce ta yi min nauyi sosai, na gaza gane me kake son ka fahimtar da ni." Tashi ya da ƙyar ya nufi banɗaki ya yi alwala sannan ya fito yana faɗin, "Wata rana za ka tuna da hakan." Ya faɗa tare da nufar masallacin, shi ma sallah ya a cikin ɗakin sannan ya zauna yana nazarin mafarkin shi. Da can ya tuna da halin da yake ciki. Iskar bakin shi ya ja yana kallon hasken da rana da yake hudowa ta gaɓar. Ranar ya yi wani irin kyau, ta ba da wani irin yanayi. A hankali ya fito waje yana kallon yadda garin yake washewa. Shaƙar iska ya yi mai daɗi da ni'imar safiya. Ya lumshe idanun shi yana ƙara tabbatar da kanshi yana cikin nutsuwa. Ka san wata ƙaddarar tamkar hudowar rana ce, idan ta shigo ba ta taɓa barin ka har sai ta tabbata a kanka.
Kallon inda hasken ranar yake, murmushi ya yi sannan ya ce wa Baba Nasiru, "Zan koma gida." Ya ɗauki kayan abincin shi ya juya tare da fita a kasuwar. Yana isa gidan wanka ya yi. Almamun akwai tsafta ga son kwalliya, don haka ya gama komi yana kallon Inna. Sannan ya shige ɗakin ya kwanta. Barci mai nauyi ya ɗauke shi. Haka rayuwarsa take tafiya cikin ikon Allah da kuma matsin rayuwa. Ga jikin baban shi sai ruruwa yake. Ana cikin wannan yanayin aka yi sata a kasuwa, ai kuwa aka kama Almamun aka rufe. Halin ƙunci ya kuma ruɓanya sama da haka, rayuwar ta kuma ta'azzara. A wannan gaɓar halin da innar shi take ciki kawai ya isa ya karya maka zuciya, domin wallahi ba ƙaramin matsanancin rashin hali take ciki ba. Ga ciwon baban ya matsa mishi, wasa-wasa sai da Almamun ya cika sati 2 sannan aka sake shi ya dawo. Ya daku, ya yi laushi, ko magana baya iya yi. Kwanan shi 3 ya yi bai san inda kanshi yake ba sai da ta haɗa mishi ganyen tsamiya da wasu sassaƙe ta dafa mishi ya wanka yana sha kafin Allah ya ba shi lafiya. Sai dai kuma halin da yake ciki na rashin abin yi ga rashin abinci. Sai innar shi ta tafi bara suke samun abin da za su ci. A hankali kwanaki suke tafiya, watannin suna ƙara nisa. Abin mamaki, Almamun ya cinye zangon karatun shi a gida. Burin shi na son zuwa ya duba Almamun bai samu ba sakamakon tura shi wani yanki da aka yi na aikin zaɓe. Yana dawowa kuma ya yi ta faman zirga-zirgar asibiti da umman shi. Baki ɗaya yaron ya tsaya mishi a ran shi. Ya rasa gane wane irin ƙauna yake wa ɗalibin shi. A iya sanin shi dai ƙaunar da yake mishi bai kai yadda yake ji ba a baya. Amma rashin dawowar shi makarantar ya saka shi jin kamar zuciyar shi ce a Damagaram. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.